أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Yau 6 a watan Zulqa'ada 1446 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai kwana 4 a watan Mai 2025 miladiya na Annabi Isa alaihi salam. Alhamdulillah, a gurguje insha Allah babban muhadara, majalisi da muka fara halka ta farko, bayani akan hadisi na Sahih Muslim, hadisi na Hammad bin Salama, wanda yake magana akan inna abi wa abaka, da kuma sauran hadisai na Sahih al-Imam Muslim, wanda insha Allah Maulana zai mana cikakken bayani game da ire-iren wayannan hadisan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Kowa ya karkaɗo da hankalinsa, insha Allah ilmomi daban-daban za su fito a cikin wannan bayanan. Alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره مقدار العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحمد لله. Bayani za mu yi akan hadisai da malamai da wannan littattafai musulmai na duniya gaba ɗaya, sharkan wa garban, yaminan wa shimalan, sun yi ittifaki akan ingancin su. Babu magana akan littattafai guda biyu dai a mazaunin su na littattafan hadisi, ba a samu irin su ba a cikin musulunci, a cikin rayuwar musulunci. Na farko, hadisin Bukhari ko hadisin Muslim. Ba kasancewar littattafan ingantattun littattafai ba ne za su kasance dukkan hadisai da suke ciki ingantattu a gurin malamai magabata Ahlus Sunna wal Jama'a. Wannan ittifaki ne na malamai. Shi yasa malamai kake samun su suna yawan magana ko kuma suna magana akan wayansu hadisai da suke cikin Bukhari da Muslim. Kuma su malaman sunnan ne suke magana akai. Musamman shi Bukhari, shi ma yayi magana akan wayansu hadisai a cikin Muslim. Kuma ya kore su, ya tabbatar da rashin ingancin su. Bukhari ne nake magana akan sa, ba wai duk wanda yayi magana akan hadisan Muslim in ya zama dan bid'a, to Bukhari shine farkon wanda zai zama dan bid'a. Kuma ga Muslim shi ma yayi magana akan hadisan, akwai wayansu hadisai na Bukhari. Ka gani, in ka ce duk wanda yayi magana akan hadisin da ya inganta ya raunana shi, in ya zama dan bid'a, to Muslim shine zai zama dan bid'a na farko. To ba a haka ake tafiyar da al'amura na ilimin hadisi ba. Hakika za a samu hadisai wa'anda aka yi magana a kansu cikin Bukhari da Muslim, kuma ta hanyar ilimi ake magana akan wa'annan hadisan, kuma ba yau aka fara ba. Malamai da yawa, wa'yansu malaman da suka yi magana an kawar da maganarsu aka ƙi ɗaukawa, amma wa'yansu kuma an ɗauki maganganunsu saboda kasancewar maganganun ta ginu ne akan ilimi. To za mu dawo da ire-iren hadisan nan da aka yi magana a kansu a babin ilimi. Kafin wannan ma ya kamata musulmai, in har kai ɗalibin ilimi ne, to dole ya zamanto duk abin da za ka yi magana a kansa ya zamanto ya ginu akan ka'idar ilimi. Ba kawai ƙara zube ba ne kowa ya kafa kyamara ya yi magana akan addini yadda yake so, ko ya kawar da hadisan da malamai suka yi magana a kansu ya ce a ya inganta kaza kaza kaza. Kai da baka shigo cikin babin ba, baka kuma san fannin ba, baka san kuma me suka yi ba, baka san uzurinsu ba, baka san dalilin da suka dogara wurin kawar da hadisin ba. Kwatsam sai aka same ka kana magana akan abin da su sun yi bincike a kansa kusan shekara da shekaru. Rana ɗaya ta yiwu ma a ranan ka ji ma magana akan wannan hadisi, kuma kake so ka yi musu inkari akan abubuwan da suka faɗa akan hadisi. Zai yi hadisi zai inganta a cikin Bukhari ko Muslim kuma ya rushe Qur'ani, malamai su rushe shi saboda su tabbatar da Qur'ani. Za ka samu jahilai da yawa da kake samun su suke cewa a'a, babu hadisin da ya inganta da ya tsaba wa Qur'ani kaza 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 kaza. To farkon wanda dai ya tabbatar cewa akwai ingantattun hadisai da suka tsaba wa Qur'ani kuma aka kawar da su aka mayar da su, Ibn Taymiyyah. Za mu dawo da bayaninsa, cikakken bayaninsa akan kuma hadisan da shi kansa ya yi magana akan su, Bukhari da Muslim.
Za mu yi bayanin su, su ma in su za su zama 'yan bid'a, to ya kamata su zama 'yan bid'a kamar yadda sauran mutane da suka yi magana akan hadisin "Inna abi wa abaka finnar" kace musu 'yan bid'a. Za mu bi ɗaya bayan ɗaya hadisan nan da suke cikin Muslim. Kuma bayan mun yi magana akan hadisan nan, ya kamata kowa ya sani cewa fa bambancin fahimta a cikin Musulunci baya kawo tsabani tsakanin malamai. Ban ce tsakanin jahilai ba, jahilai dama me yasa ba a samun irin wannan cece kuce da ake yi akan addini a ƙasashen ilimi? Yanzu a Misra ana haka? Yanzu a Tunis ana haka? A Maghrib ana haka? Ba a samun su suna cece kuce, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, sai a ƙasar jahilci. Musamman arewacin Najeriya an samu jahilai da sunan malamai. Shi yasa tsabani baya karewa, surutu baya karewa. Duk lokacin da dama jahilci ya rinjaye mutane, to a nan ne zaka samu yawan tsabani tsakanin al'umma. Amma zamanin ilimi, malamai ba su yawaita tsabani saboda sun baiwa malamai junansu uzuri. A duk lokacin da ka ji malami ya faɗi wani magana, su za su dubi maganansa ne, za su dubi kuma ainihin inda ya nufa, za su kuma duba uzurinsa. Shin uzurin nan karbebbe ne ko ba karbebbe ba ne, za a mayar masa? Wannan duk malamai suna kallonsa. Domin ba zai yiwu ka ce don kawai ka fahimci lafazin hadisi za ka ce babu wani ilimi a cikin hadisin. A'a, hadisi ko nassin Alkur'ani ana bukatan a fahimci fuskoki guda huɗu, kamar yadda Ibnu Qayyim al-Jawziyya ya faɗa hakan a cikin littafinsa Miftahu Daris Sa'ada. Farko lafazinsa, na biyu tambihinsa, na uku isharansa, na huɗu fahawansa. To gaba ɗaya ka leƙa su? Shin malaman da suka kawar da ma'anar lafazin hadisin, da me suka dogara suka kawar da lafazin hadisi? Shi Ibnu Qayyim al-Jawziyyan shi da kansa yake faɗa lokacin da ya zo bayani akan hadisi na Abi Musa al-Ash'ari a cikin Miftahu Daris Sa'ada, da yake cewa mathalu ma ba'asani Allahu bihi min al-huda wal ilm, sai ya ce annasu mutafawituna fil fahmi an Allah a'zama tafawut. Mutane sun bambanta gurin fahimtar nassosin Alqur'ani. Yace fa rubba shakhsi yafhamu min an-nass hukman aw hukmain. Wani mutum zai fahimci hukunci ɗaya ko hukunci biyu a cikin nassi guda. Yace wa yafhamu minhu al-akhar mi'ata hukmin aw mi'atayn. Da kai kawai baka fahimci ba. Wannan ma shi ma ya takaita maganan fa. Al-Imam al-Muhammad ibn Yusuf al-Kirmani shi yake yarwaici cewa daga malamai magabata cewa fa a hadisin Barira kawai a cikin Muslim malamai sun fahimci hukunce hukunce 1000, hukunci 1000 a cikin hadisi ɗaya. To ta ya jahili zai fahimci wayannan abubuwan? Kai, ɗalibin ilimi ma ba zai fahimci wayannan abubuwan ba. Yanzu ya zo ya zamanto zamanin da ya kowa ya zama malami, kowa zai iya yi magana akan abin da yake so, zai iya yi ma dukkan malamai raddi akan abin da bai fahimci ma mafarinsa ba balle ƙarshensa. Haka al'amarin ya zo, al'amarin addini ya zo ya kasance, ya zamanto malami ba a san malami ba, ba a san jahili ba. To abin da za mu fahimtar da su a nan shine, shin zai yiwu hadisi ya inganta kuma ya saba wa Alƙur'ani? A lokacin da ya faru hakan, ya za a yi? To amsan daga Ibnu Taymiyya za mu samu. Ya kamata Ibnu Taymiyya shi ya ba mu amsa, saboda in ka dawo da maganganun waɗansu malamai ya saba wa Qur'ani, me yasa hadisi ya inganta cikin Muslim kuma za a ce wai ba za a yi aiki da shi ba? Jahilci ne wannan, ƙarshen jahilci ne, saboda ba zai yiwu a ce maka kai ne malami Ibnu Taymiyya jahili ba. Ko a gurinka, a gurin shi mai da'awar, ko a gurinsa ba zai yarda ba. Abin da nake so ya fahimta shine hadisi ana amfani da shi ne a bisa ka'idodi na ilimi. Wayannan ka'idodin malamai sai da aka tace, suka tace shi, suka kuma ajiye kowane ka'ida a matsayinsa kafin a yi amfani da hadisi ko a kawar da hadisi. Ba su duba Muslim, ba su duba Bukhari a lokacin da ta saba wa hadisin nan ka'idar da Qur'ani ya shimfiɗa da kuma dala'il, dalilai na Musulunci qawati suka tabbatar. Misali ɗaya da zan bayar, ko kuma in ce dalili ɗaya da zan bayar, kan in ce ma misali, domin jahili zai ce maka a bana son misali, alhali kuma Qur'anin ma dama misali ne. Qur'anin ma misali ne. Wa tilkal amsalu nadribuha linnas wa ma ya'qiluha illa alalimun.
Qur'ani an kasa shi kashi biyar ne: halal da haram da muhkam da mutashabi da al-amsal. Wannan shine abin da Ibn Abbas ya faɗa cikin al-Itqan na al-Imam Abdurrahman Jalaluddin As-Suyuti, ya dawo da maganar Ibn Abbas da sanadinsa ingantacce. Qur'ani abu guda biyar ne, na biyar shine al-amsal, buga misali. Wa daraballahu masalan, wa daraballahu masalan. Kana jin Allah madaukakin sarki yake maganganun nan. Har Ibn Qayyim al-Jawziyya yayi ta bayani akan amsal na al-Qur'an, akan misalai na Al-Qur'an al-Karim. A cikin littafinsa I'lamul Muwaqqi'in ya kawo bayanai da dama. A cikin littafinsa Miftahu Daris Sa'ada ya kawo bayanai da dama. A cikin littafinsa Bada'i'ul Fawaid ya kawo bayanai da dama. Kai ma a cikin littafinsa Madarijus Salikin ya kawo ire-iren bayanan nan na misalan Qur'ani. To a yanzu dai magana na farko akan dama hadisai guda biyar ko shida za mu yi magana. Na farko hadisin "Inna abi wa abaka finnar", na biyu hadisin Abu Huraira, na uku dai sauran hadisai dai za mu zo kansu ɗaya bayan ɗaya. Na farko hadisi a cikin Sahihi Imam Muslim, a saurare da kyau saboda a fahimci ingancin hadisi ba zai kawo aiki da shi ba, kuma ingancin hadisi ba zai tabbatar hadisin nan haka yake daga ma'aiki ba. Ko da ya kasance hadisin ne yana cikin Muslim, wa ya faɗi hakan? Ibn Taymiyyah. Ko da ya kasance hadisin ne yana cikin Bukhari, wa ya faɗi hakan? Ibn Taymiyyah. Za mu takaita da Ibn Taymiyyah saboda su samu saukin fahimta. Ka gani, ba zan ce musu al-Imam Nawawi ba, ba zan ce musu al-Imam Qadi Iyad ba, ba zan ce musu kaza kaza ba, a'a, kawai Ibn Taymiyyah me ya ce? Ka samo hadisin Abu Huraira a cikin Sahih Imam Muslim, yake cewa akhadha Rasulullah biyadi, ma'aiki sai da ya kama hannuna yake gaya mun: khalaqa Allahu turbata yawm as-sabti wal jibala yawm al-ahadi wal ashjara yawm al-ithnain wal makruha yawm al-thulatha wan nura yawm al-arbi'a wa khalaqa Adama yawm al-jumu'ah. Wannan hadisi yana nan cikin Muslim da sanadi ingantacce, kuma a cikin ingantaccen littafi daga ingantaccen malami. Amma me ya faru? Ibn Taymiyyah da ya kalli hadisi, ya duba cikin hadisi, sai ya karanta ayoyi guda bakwai a cikin Alkur'ani. Aya ta farko cikin Suratul A'raf yake cewa inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalqu wal-amr tabarakallahu rabbul alamin. Aya ta farko. Kuma ya sake karanta aya ta biyu a cikin Suratu Yunus, yake cewa inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi dhalikumullahu rabbukum fa'buduhu afala tadhakkarun. Sai ya sake karanta aya ta uku. Aya ta uku da yake cikin Suratu Hud yake ce mana huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana 'arshuhu 'ala al-ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amalan wa la in qulta innakum latakununa min ba'di, zuwa ƙarshen aya. Sai kuma aya ta fudu a cikin Suratul Furqan, Ibn Taymiyyah ya sake karanta yake cewa alladhi khalaqa as-samawati wal arda ma bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arshi ar-rahman fas'al bihi khabira. Sai aya ta shida da yake cikin Suratul Sajda, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda ma bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi' afala tatadhakkarun. Sai ya sake karanta Kwana 6, gaba ɗayan halittu kwana 6 aka yi. To kuma in ka duba kwana 6 za a samu an fara ne halittun kenan daga ranar Lahadi, ba daga ranar Asabar ba ne. Daga ranar Lahadi aka samu halittu, ba daga ranar Asabar ba ne. Kuma hadisin nan na Muslim yake cewa khalaqallahu turbata yawm as-sabt, ya nuna cewa an fara halittu ne daga Ranar Asabar. Sai ya ce Ibn Taymiyyah, amma alladhi rawahu Muslim, amma hadisin da al-Imam Muslim ya rawaice shi a cikin sahihinsa, yake cewa khalaqa Allahu turbata yawm as-sabt ɗin nan, ya ce to in haka ne, fa huwa hadisun ma'lul, wannan hadisin yana da illa. Qadaha fihi a'immatul hadis, malaman hadisi irin su Bukhari sun ce hadisin nan raunanne ne. Kaga yanzu Bukhari ne yake raunana Muslim. An gane maganan? Ba dan biɗa ba ne fa, Bukhari yake raunana Muslim. Malamin hadisi ne yake raunana Muslim. To kai jahili, ina maganan ka yake? Kenan zaka ce wa Bukhari hadisi yana cikin Muslim? Wannan wani irin abin nan hankali ne daga cikin ɗaliban ilimi su kansu ba su cancanci su yi hakan ba in har sun amshi, sun ansa sunan ɗalibin ilimi. Amma yau fa aka waye gari jahilai su suke magana akan hadisin da Bukhari ya raunar da shi a cikin Muslim. Suke cewa a'a, hadisi ya inganta. Bukhari. Bukhari fa ake ce masa hadisi ya inganta. Cewanka hadisin nan rauninne ne a cikin Muslim, to ƙarya ne. Haka suke so su faɗa. To kuma Ibn Taymiyyah ya ce to in haka ne, fa huwa hadisun mahlul, wannan hadisin da'ifi ne, yana da illa. Qadaha fihi a'immatul hadis, maganar sa na farko kenan. Malaman hadisi sun raunana wannan hadisi. Kuma ya ce na maganar sa na biyu, ya ce wa bayyanu, malaman hadisi sun bayyana cewa annahu, wannan hadisin da Muslim ya rawaito shi a cikin Muslim, sahih al-Imam Muslim, ghalat, kuskure ne. Ka gani, na biyu kenan. Ibn Taymiyyah ya ce laysa mimma rawahu Abu Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin nan baya cikin hadisin da Abu Hurairah ya rawaito daga ma'aiki. Amma shi kuma Abu Hurairah yana cewa fa ma'aiki sai da ya kama hannuna yake gaya mu hadisi. Amma Ibn Taymiyyah ya ce a'a, baya daga cikin hadisan da Imam Abu Huraira ya rawaice shi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah ya ce a'a, wannan ba daga ma'aiki ba ne, bal huwa min kalami Ka'ab. Wannan daga maganan Ka'ab ne, wani ba Yahudi ne da ya musulunta. Sai Ibn Taymiyyah ya ce wa huwa, wannan hadisin da Muslim ya rawaice shi a cikin sahihinsa, mimma ankarahu al-huffaz ala huddaq ala Muslim ikhrajahu. Yana ɗaya daga cikin hadisan da malaman hankali, ma'abautan hankali, ma'abautan ilimi daga cikin magabata sun yi wa Muslim inkarinsa gurin ambato da wannan hadisi. Sai ya ce kama ankaru alaihi ikhraj ashiya'a yasira, kamar yadda sun yi masa inkari gurin rawaito waɗansu hadisai. Ibn Taymiyyah ya ce ta'ana fihi man huwa a'lamu minhu. To in ko haka ne fa, malamin da yafi Muslim ilimin hadisi, Bukhari kenan, ya raunana wannan hadisi da Muslim ya rawaice shi a cikin Muslim, sahih al-Imam Muslim. Su wani irin malami ne? Sai ya ambace su, ya ce misul Yahya ibn Ma'in, irin su Yahya ibn Ma'in da kuma irin su Al-Bukhari, suka ce hadisin nan da Muslim ya rawaice shi da'ifi ne, ba ta da asali. Ibn Taymiyyah ya ce kuma ba ma su ba, ya ce wa da'afahu al-Baihaqi wa ghayruhu, hal Imam al-Baihaqi shi ma ya raunana wannan hadisin da kuma sauran malamai. Sai Ibn Taymiyyah shi ma zai kawo ra'ayinsa, yake cewa wa huwa sawabu, hadisin nan da Muslim ya rawaice shi a cikin sahih al-Imam Muslim, kasancewarsa da'ifi shine magana mafi inganci. Kenan jahili sai ya zo ya ce a baya cikin Muslim ne? To ko kuma in ce shi su wayance su ne jahilai, shine malami. Magana ce ta a ilmance da hankalce ma ba zai taɓa yiwu ba. Ibn Taymiyyah ya ce wa annahu, wannan hadisin da Muslim ya rawaice shi daga Abu Huraira, Abu Huraira yake cewa ma'aiki ya kama hannuna yake gaya mun wannan hadisin, hadisin nan ghalat, kuskure ne, laysa min kalamin nabi, baya daga cikin maganganun ma'aiki. Ibn Taymiyyah kuma yake cewa fa wa akhrajahu, wannan hadisin fa Muslim ya rawaice shi ne, ya fitar da shi a cikin sahihinsa, kuma wa sahahahu, ya ingantar da shi, li zannihi, dan yana zaton sihhatahu, hadisin ya inganta. Ka gani? Ashe ingancin hadisin ma Muslim ya dawo da shi ne a babin zato ne, ba a babin yaƙini ba. Fadin wa? Faɗin Ibn Taymiyyah. An gane magana? Zato ne ingancin wannan hadisin, zato ne a wajen Ibn Taymiyyah. A gane wannan magana. Sai kuma Ibn Taymiyyah yake cewa fa ba ma an tsaya a nan a wannan hadisin kaɗai ba, ya ce walahu nazair, hadisin nan fa yana da kamanni, rawaha Imam Muslim ya rawaice su kuma raunannu. Kuma ya ce wa kad urifa, hakika an san cewa annaha, su wa'annan hadisan da Muslim ya rawaice su, ghalat, kuskure, kuskure ya rawaita. Wannan wa yake faɗa? Ibn Taymiyyah. To tambayan da za mu yi ma mutane masu da'awar ilimi, ba na nufin hadisan Muslim ba su inganta ba ne, a'a, Ba na taba, domin hidimar da na yi wa Muslim na ɓata rayuwa na gaba ɗaya a kansa. Hidimar da na yi wa Bukhari na ɓata rayuwa na gaba ɗaya a kansa. Kusan shekara 30 da sama nake ƙoƙarin in san dukkan hadisan da ke cikinsu, in haddace su. Ina ƙoƙarin hakan. Zan ɓata lokaci na shekara 30 da sama kuma in zo in ce hadisan nan ba su da amfani? Ba zai taɓa yiwu ba. Duk sanin da za ka yi musu, ina tabbatar maka akwai abin da ba za ka sani ba sai ka zo guri na ɗin, a cikin Bukhari da Muslim ɗin. To bari in gaya maka me yasa malaman nan suka raunana wannan hadisin. Saboda ayoyi guda bakwai nan da Ibn Taymiyyah ya karanta su. Ba zai yiwu kuma har ma ba a tsaya nan ba fa. Misali, bari in ce maka, tambayan da zan yi maka shi, Ibn Taymiyyah ba malami ba ne? A shi a gurin mai tambaya, wanda za a tambaye shi, amsan a gurin sa ya kamata a samu. Malami ne ko? In malami ne, hadisin nan bai san cewa yana cikin Muslim ba ne? Ya sani. Muslim bai fitar da shi ba? Ya fitar da shi. Isnadinsa bai inganta ba? Ya inganta. Shin Abu Huraira bai ce ma'aiki ya kama hannuna kafin ya gaya mu? Ya faɗa. To me yasa wannan duk kasancewarsa hadisin yana cikin Muslim, Ibn Taymiyyah ya ce ban sani ba? Hadisin kasancewar isnadinsa ya inganta, Ibn Taymiyyah ya ce ban san da wannan ba. Kasancewar Abu Huraira da yake cewa har da ma'aiki kama hannuna kafin ya gaya mun, Ibn Taymiyyah ya ce ban sani ba. Ni dai abin da na sani shine ayoyin Qur'ani guda bakwai nan duk suna karo da hadisi. Saboda haka zan kawar da hadisin, zan jefar da hadisin. Saboda me? Saboda in tabbatar da Qur'ani. Ana fahimtar magana? Shi yasa ya kamata a yi ladabi a duk lokacin da malamai suka yi magana, a yi ladabi. Kada a ce wai dan yana Muslim. A'a, ka bi ka'idar da suka bi na ilimi, ka tabbatar da abin da suka tabbatar, ka rushe abin da suka rushe. A gani a babin abin da ya faru ga hadisin Hammad ibn Salama kenan, da wayansu jahilai marasa hankali, marasa tunani, marasa abin da suke yi, suke ƙoƙarin su tabbatar da hadisin tare da cewa malamai hafizai, huffazai, mutqinai, huzzakai suka yi magana akan hadisi. Kai jahili ɗalibin ilimi, baka isa ko ina ba. In na ce maka karanta mu hadisin da lafazinsa, baka isa ba. Baka isa ba ka zo ka ce musu ba su faɗi daidai ba, kasancewar hadisin yana cikin Muslim. Shin Muslim bai fitar da hadisin ba ne? Isnadin ne bai inganta ba? Abu Hurairah ne bai ce ma'aiki ya gaya mun ba? Duk ya faru. Amma me yasa ba a ce wayannan duk dalilai ba ne na ingancin hadisi? Sabida me? Sabida dan su yi wa nassosin Alkur'ani guda bakwai nan, ayoyi guda bakwai nan, dan su yi masu bashi kariya, dan kuma su bawa Imam Muslim din uzuri. Sabida Ibn Taymiyyah ya bashi uzuri da ya ce, ya ce da ya bashi uzuri da ya ce ya zaci hadisin ya inganta, ya fitar da shi a cikin Muslim, ya zaci. A fahimci wannan maganar sosai fa. Ashe akwai hadisan da suka inganta a babin zanni, ba a babin yaƙini ba. In kuma kace babu, to Ibn Taymiyyah shi zai zama maƙaryaci. In kuma akwai, to za mu ba wa Muslim ɗin uzuri, mu kaddamar da ayoyin Qur'ani, mu ajiye masa hadisinsa. Abin da Ibn Taymiyyah yayi kenan. Shi yasa yanzu me yasa suka yi hakan? Ba wai dan inkarin sunnan ba ne suka yi, a'a, kawai su yi amfani da ayoyin su bar hadisin shine a gaban su, saboda sun samu karo da ayan Alqur'ani, ba ma aya ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ayoyi guda bakwai sun rushe hadisi. Sai ya ce ba wai don su karyata Muslim ba ne suka yi haka. Shi Muslim ɗin da kansa ma ya bawa kansa uzuri da yake cewa a cikin Sahihul Imam Muslim, a mukaddimin yake cewa lam nara salihina fi shay'in akdaba minhu fil hadith. Zaka iya samun malamai ingantattu za su samu sun bayyana, sun faɗi ƙarya, amma a lokacin da su ba su san cewa ƙarya suka yi ba a hadisi. Shi Muslim ne yake faɗa. To suwa za su gane cewa an samu kuskure? Malaman ne. Su ya kamata su koyar maka Muslim, ba wai kawai jahili wai dan yana da littafin Sahih Imam Muslim a gida kawai ya ɗauka ya karanta ya kafa hujja da shi. Kaga lalacewan ilimi da lalacewan hanyar ilimi da rashin sanin ƙimar ilimi ya faɗar da mutane cikin wannan hali da ba a san abin da ake yi ba. To yanzu In na ce Ibn Taymiyyah ya ƙaryata Muslim, na yi masa adalci? In na ce ya ƙaryata ingantattun mazaje da suka rubuci hadisin har zuwa Abu Huraira, na yi masa adalci? In na ce ya ƙaryata Abu Huraira da yake cewa ma'aiki sai da ya kama hannuna kafin ya gaya min hadisin, ya ƙaryata shi, na yi masa adalci? Ban yi adalci ba. To me zan yi? Me zan yi? Dole in bi ka'idar, in ba wa kowa uzuri, kowa uzuri, in ajiye komai a matsayinsa. An gane hanyar ilimin kenan. Wannan shine kiyaye martaban malamai, har martaban al-Imam Muslim din. Ba wai cewa na hadisin nan bai inganta ba shine zai nuna Muslim na yi wa Muslim rashin ladabi. A'a, ƙarshen ma rashin ladabi ne kace hadisin ya inganta. Saboda me? Saboda Muslim ba zai yarda ya rawaici hadisin da ya san ya sha karo da Alqur'ani. Kuma ijma'i ne na malamai, hadisin ne ya sha karo da Alqur'ani tun daga Bukhari har Ibn Taymiyyah. An gane da magana? To yanzu abin da za mu ce shine, yanzu wayannan Ibn Taymiyyah da Bukhari da Yahya ibn Ma'in kenan, kasancewar su sun mayar da wannan hadisin ga al-Imam Muslim, sun zama yan bid'a, sun zama sun ki sunna. Eh, shine ilimin wannan, a hakikan al'amari shine ilimi. Akan haka malamai magabata tun daga farko har zuwa Ibn Taymiyyah har zuwa yau din suke. Ba wai kawai kasancewar Muslim ba ne hadisan gaba ɗaya sun inganta. A ka'ida ta ilimi ya kamata a sani, ba wai kasancewar hadisin yana cikin Muslim ba ne kawai zaka ɗauka kai aiki da shi a lokacin da kaga dama, a yadda kaga dama, babu malami, babu ka'ida, babu komai. Wannan shine jahilci. Kai wanda ma bai karanci hadisin ba, bai ma san ina hadisin yake ba, ya fi ka tsare addininsa. Dan kai ka faɗo cikin halaka a bisa dalilin bin abin da ba a faɗa maka ba. Shi Muslim ya an bashi uzuri. Shi yasa Ibn Taymiyyah da kansa da yayi magana akan wannan fannin a cikin littafin sa Raf'ul Malam 'anil A'immatil A'lam, ma'ana ɗauka abin nan, kawar da abin nan, kawar da abin nan, kawar da malam. Nan ce malam me ake nufi da siru da ya kama shiru da ya kawar da malam daga malamai magabata. Malamai magabata ba za a yi musu, dole sai an yi musu uzuri, ma'ana ba da uzuri ga malamai magabata. Sai ya ce me? Ya ce a cikin littafin nan yake cewa qad bayyana, hakika mun bayyana, anna ahada min a'immatil Islam, wayannan malaman da kuke gani magabata, malaman hadisi, malaman ilimin nan gaba ɗaya, babu ɗaya daga cikin su da la yukhalifu hadisan sahihan bi ghairi uzri, ɗaya daga cikin su da za su rushe ko za su bar yin aiki da hadisi ba tare da wani uzuri ba. Kuma gashi sun san hadisin ya inganta, zaka same su ba za su yi aiki da hadisin ba, suna da uzurruka da dama. Yace bal lahum nahwun min 20 uzran, zai yiwu ma suna da uzurruka fiye da 20 ko kusan 20. Kai baka san uzurin su ko ɗaya baka sani ba. Yanzu na karanta maka inna abi wa abaka finnar, ba za ka tambaye na ce wannan hadisin ni a gurina, a uzurrukan da na samu daga malamai magabata, malaman ilimi, har da sharɗin Ibn Taymiyyah da kansa, wannan hadisin ba zai kasance mun dalili ba. Jahili za ka same shi sai ya ce maka ba zan tambaye ka uzurin ka ba, ni dai tunda na gani a Muslim na ɗauka. To ga hadisin nan ma a Muslim yake, ka ɗauka. Wanda Ibn Taymiyyah yake magana kai a Muslim yake, ka ɗauka. Sai ka bar Qur'ani. Su dai sun bar hadisin sun ɗauki Qur'ani. Kai kuma kace ba za ka bar dan hadisi yana cikin Muslim ba za ka bari ba. To ka ɗauka ka bar Qur'ani. Kaga wannan shine dolanci. Dolanci ne, ba ma rashin abin nan, jahilci ya wuce jahilci ai. Dolanci ne. Shi yasa Ibn Taymiyyah yake cewa ya soma irga mana uzurrukan su, yake ce mana na farko ka allam ya bulugul hadis, mai yiwa hadisin bai iso masa ba. Wannan ba shine ba. Na biyu kuma shine au balagahu, ko ya iso musu amma min wajhin lam yatik bihi, ta hanyar da ba su yadda ba, ko kuma au lam ya'taqid dalalatahu, ko kuma wannan manufar hadisin baya nuna, ko kuma aw ya'taqad wujuda mu'aridin aqwa minhu, ko kuma sun samu dalilin da yafi shi ƙarfi, ko kan nasi kai aw ma dalla ala nasi kai wa amsali dalika. Sai ya fara irgo mana uzurrukan malamai gurin barin yin aiki da hadisi. Baka tuntubi malaman nan ba, baka ji uzurin su ba, baka ji me suke so su faɗa kan hadisi ba. Iya kawai kai dai kawai saboda biyan bukatanka Da kuma kawai ba zan gushe ba daga aƙidata ba, ba zan gushe ba daga ainihin mutane da nake bi ba. Don mutane aka halicce ka, don addini aka halicce ka, don hadisin nan aka halicce ka. In za ka bi, ka bi hadisi. In kuma ba za ka bi ba, ka je ka bi mutanen da kake son bi su. Kaga 'yan ƙungiya abin da suka sani kenan. Ƙungiyanci ne fa kawai yake hana su bin ka'idar ilimi. Yanzu in na ce maka hadisai nawa Ibn Taymiyyah ya raunana a cikin Bukhari da Muslim, jahili ai zai shiga uku. Jahili zai shiga uku. Saboda babu, ban san malami da ya yawaita inkarin hadisan Bukhari da Muslim irin Ibn Taymiyyah ba. Zan jera maka su. Akwai hadisan da ya yi musharaka da malamai, akwai hadisan da shi kaɗai ya kaɗaita gurin inkarin su. Zan iya kawo muku, kuma zan iya gaya muku dalilansa a rubuce a littafinsa. Shi a gurinsa dalilan nan sun gamsar da shi, shi yasa ya bar hadisan Bukhari nan, shi yasa ya bar hadisan Muslim ɗin nan. Amma kai ka zo ka ce a hadisi yana Bukhari ne, hadisi yana Muslim ne. A lokacin da aka ce maka Ibn Taymiyyah ya ce, sai kai shiru, ba za ka yi magana ba. Amma lokacin da aka ce maka al-Imam Nawawi shi ya faɗa, sai ka ce kai cacan baki. Saboda me? Ƙungiyanci. Kaga abin da yake damun mutane, ba hanyar ilimi suke so ba, hanya ce ta ƙungiyanci kawai suke yi. Ko hadisin ya inganta ana aiki da shi, in ƙungiya bata yadda ba to aikin banza ne. To ko hadisin bai inganta ba, ko ba a aiki da shi, in ƙungiyar ta yadda, to hadisin nan za a yi aiki da shi. Iya fa addini. To shi yasa ba ma iya nan Ibn Taymiyyah ya tsaya ba. Bari in baku misalan kafin gobe za mu ci gaba da bayani har zuwa ƙarshen hadisin inna abi wa abaka finnar. Saboda hadisan suna da dama, hadisan da Ibn Taymiyyah ya yi magana kansu cikin Bukhari da Muslim, wayansu ma yake ce ma ƙarya ne, wayansu ma yake cewa kuskure ne, wayansu ma yake cewa da'ifi ne. Sai zai yi a samu abubuwa guda biyu. Na farko, in ma shi ya zama maƙaryaci ko ya zama abin da yake faɗa gaskiya ne. Ka gani, a nan za mu raba gari da kai, za mu raba hannun riga da kai, don baka isa ka ce masa maƙaryaci ba, baka isa ka ce masa shi jahili ba. To dole dole sai ka biyo ta hanyar ka'idar da za a yi aiki da hadisi. Ba kasancewar hadisi yana Bukhari ko Muslim ba ne kawai kai tsaye za a je a ɗauke shi a yi aiki da shi. Jahilcin ne yake kawo wannan surutan da kuke gani. Wani da zaka same shi fa yake magana akan matsalan nan, wallahi abun mamaki ne, ɗan ƙwaya ne fa. Wayansu ma ƙwaya, ɗan ƙwaya ne fa yake magana akan wannan matsala. Wayansu ɗan luwaɗi, wayansu ɗan drama, wayansu ɗan kawai fim ne, wayansu kawai ka ikon Allah. Abun fa abun mamaki ne ƙwarai da gaske.
Shi yasa suke yin haka.
Saboda kawai ya taɓa martaban ma'aiki fa kawai, dan wayansu dan mu ɓata wa wayansu rai ne fa kawai abin da ya sa su ci wannan malanta. Ɗan ƙwaya ne, ɗan lesbian ne fa. Kana kallon su cikin social media kawai suna magana akan hadisi. Me laifin a ce mu ba mu sani ba, abin da malamai suka faɗa shi za mu yi? Iya maganar ka fa, kai jahili ɗan luwaɗi sha sha sha. Maganar ka ya dace da kai fa kawai. Amma kawai ka kafa kyamara ka gaya wa malami magana. Wani sashin ma shi ya je ya yi karatun. Misali, yanzu misali wani ya bugo mun ɗazu yake ce mun har ma ya ji akwai malami Professor Ibrahim Makari da ya magana kan Sheikh Abubakar Miskin akan tukunya da aka ajiye a gidansa ya fi shekara 50 ba a ɗaga ba. Bai taɓa gan shi ba, bai taɓa ya zo gidansa ba, bai san tarihin ba. Yana ƙoƙarin ya yi wa Professor Makarin raddi. Kuma ɗan ƙwaya ne, jahili ne, matsiyaci ne, yana yi masa raddi. Amma yanzu zan kawo masa Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim al-Jawziyya da kuma al-Imam az-Zahabi suna ba da labari kuma suna inganta labarin cewa akwai wata mata da bata ci abinci ba shekara 27 a cikin littafinsa. Ka duba Tarihul Islam. Matan da bata ci abinci ba shekara 27, bata shiga bayan gida ba, bata ci abinci ba, bata sha ruwa ba, bata jin kuma yunwa shekara 27, da Ibn al-Imam al-Hafiz az-Zahabi yake shi ma ya ji daga malamansa kuma ya inganta riwaya a cikin Tarihul Islam da kuma siyar na al-Imam az-Zahabi.
Duk ya karanci wannan, ya ce hadhihi hikayatun sahiha, wannan hikayan ingantaccen hikaya ce. To a nan ma baka yi inkari ba, saboda ba ɗauka ba daga tukunya a gidan waɗansu mutane ba kake tada jijiyar wuya. Wannan jahilci ne yayi. To in wanne cikin biyu ya cancanci ai inkarinsa? Eh? Wanda bai ci abinci ba sama da shekara 27 shi ya kamata a yi masa inkari, ko wanda ba a ɗauka abinci akan tukunya ba a gidansa sama da shekara 50 shi ya kamata a yi inkari a kansa? Ire-irensu da dama ne. Yanzu amma ba maganan jahili ba ne, malamai ya kamata a ajiye su a yi magana da su. To ire-iren sun nan su ne wata rana kuma su zama malaman, kuma malaman wannan ƙungiyar. To ƙarshen lalacin kenan, ƙarshen lalaci. Iskancinka, ka gama iskancinka, ka yi shaye-shayenka, ka gama iskancinka, sai ka zo ka zama malami. Ta yiwu ma shi sai ga Prof Ibrahim Makari, matsalar da yake magana kai, ko kuma wata matsala da yake magana kai, ta yiwu ma shi ya yi shekara da shekaru yana bincike akan wannan matsala, yana karatu akan wannan matsala. Kwatsam sai ɗan ƙwaya ya ji ya faɗi wani magana, kawai ya kama kyamara ya zo ya masa inkari. Ta yiwu ma kuma shi da yake masa inkarin a ranar ne ma ya ji matsalar. Wani irin lalacewa ne aka shigo ciki a wannan zamani? Ka gani, to haɗarin da ake ciki kenan. Shi yasa za mu bi diddigin kowanne matsala, za mu yi magana akai. In kuma an matsa, to wallahi za mu yi hannu riga da Ibn Taymiyyah. Za mu tashar da hankalinsu ta yadda ba su yi tsammani ba. To Allah ya samu dace. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai gobe insha Allah za mu ci gaba da sauran hadisai na cikin Muslim da Bukhari gaba ɗaya da hadisan da aka yi magana akan su.
Na'am, na'am, na'am.
Amma abin nufi shine muna magana ne akan wayannan hadisan saboda jahilai su fahimci cewa fagen ba tasu bace.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Fagen ta malamai ne.
Na'am, na'am.
Su ya kamata su yi magana akai. Ba kowane ɗan tasha ya kamata ya sa baki a cikin al'amarin addini ba.
Na'am. Abu ne.
Shi yasa muna shiru ne saboda ba komai ba, saboda sai a ga kamar ɗan ƙungiyanci ko ɗan ɗariƙa muke magana. A'a. To kuma muka ga ya kamata mu yi magana saboda jahilan sun fara shiga cikin al'amarin addini, kuma dole a taka musu birki, a sanar musu matsayinsu, su tsaya a matsayinsu, su je su yi rawansu da matansu da tsiraransu, su bar addini a matsayinsa. Iya abin da muke so mu gaya wa jahilai shashashu 'yan tasha wayanda suke kan titi ba san abin da suke yi ba. Allah ya samu dace. Insha Allah, a nan za a tsaya ko?
Na'am, na'am.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم.
Alhamdulillah.
ما شاء.